Jam'iyyar NNPP ta ce ƙofofinta a buɗe suke ga dukkan jam'iyyun da suke son haɗa kai da ita domin kawo ƙarshen mulkin APC a 2027. Shugaban NNPP na ƙasa, Ajuji Ahmed, ne ya bayyana hakan a wurin taron ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna a jihar Ondo. Sannan ya buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ba kowace jam'iyya dama a zaɓen da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwambar 2024. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa a shirye take ta ƙulla ƙawance da sauran jam'iyyun siyasa a ƙasar nan domin kifar da APC a babban zaɓen 2027. Shugaban NNPP na ƙasa, Dr. Ajuji Ahmad, ne ya sanar da hakan a wurin ƙaddamar da kamfen ɗin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar Ondo da ke tafe. Ajuji Ahmad ya yi iƙirarin cewa APC na yin duk mai yiwuwa domin ta sake samun nasara a babban zaɓen 2027 mai zuwa, a cewar rahoton jaridar Leadership. Ya kamata 'yan adawa su tashi tsaye, in ji NNPP. A cewarsa, APC ta daɗe tana rura wutar rikici a tsakanin 'ya'yan jam'iyyun adawa domin kawai ta raba kawunansu ta yadda ba za su iya kai labari ba a zaɓe. APC na yin duk mai yiwuwa domin ganin ta lashe zaɓen 2027. Muna da shaidar ita take tada rikici a jam'iyyun adawa, saboda haka ya kamata mu farka. Ya kamata APC ta fara shirin barin gadon mulki bayan ƙarewar wa'adin Tinubu. NNPP ta fara haɗa kai da nufin ƙulla ƙawance da jam'iyyun adawa gabanin zaɓen 2027. Don haka ƙofofinmu a buɗe suke ta yadda idan har za a haɗa kai da jam'iyyun siyasa, a shirye muke mu yi hakan, in ji Ajuji Ahmed. Jam'iyyar NNPP ta fara kamfen a jihar Ondo. Dangane da batun zaɓen gwamnan Ondo da za a yi a watan Nuwamba, shugaban NNPP ya roƙi hukumar zaɓe ta INEC ta ba kowace jam'iyya dama ba tare da nuna wariya ba. Ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Ondo su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar NNPP a ranar 16 ga watan Nuwambar 2024. NNPP ta haska wa Tinubu hanyar ceto Najeriya. A wani rahoton kuma kun ji cewa jam'iyyar NNPP ta samo mafita ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan taɓarɓarewar da tattalin arzikin ƙasar nan ya yi. NNPP ta buƙaci shugaba Tinubu ya nemi taimakon tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan kan yadda zai shawo kan halin da ake ciki a Najeriya.